Sai ya ce, ya Rasulullah. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, khudhu fatamawwalhu, ya ce ka karɓe shi, ka riƙe shi, ya zama naka, kai ya zama dukiyanka. Wa tasaddaq bihi, kai tunda ka sa akwai wanda suka bi ka buƙatar, sai ka ba da shi sadaka. Fama ja'aka min hadha almal, duk abin da ka samu na wannan dukiya, wa anta ghairu mushrifin, ba kai ka ba ko ka sa ido ba, wala sa'ilin, wa ma la, abin da ba ta haka ba, fala tutbi'uhu nafsak, kar ka je ka sa kanka a roƙo da neman abin da yake wato ainihin ba zuwan maka yi da kansa ba. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Harmala bin Yahya an Ibn Wahb an Yunus an Ibn Shihab. Qawluhu wa anta ghayru mushrifin, da ya ce wa anta ghayru mushrifin, me yake nufi? Ka annahu arada wa anta ghayru tami'in fihi, yana nufin cewa baka je ka nuna kwaɗayinka a fili akan wannan abin ba. Wala mutatalli'in ilai, ba kai ne ka zazzare ido, ka kwalla ido akan wannan, ka kwalla fare akan sa ba. Yuqalu ashraftu shay idza alawtahu, wa ashraftu ala shay ittala'ta aw ittala'tu alayhi min fawq, abin da ka hango shi ta sama, ka kallo shi ko ka saka idanka akan sa. Qala Nafi', Nafi' al-Madani yake cewa kana al-Mukhtar yab'athu ila Ibn Umar bil mal fayaqbalu. Al-Mukhtar ya kasance yana tura Abdullah dan Umar da dukiya, sai kuma Abdullah dan Umar ya karɓa. Wa yaqulu, yana cewa, la as'alu ahadan shay'an, ba wanda zan roƙa wani abu, wala aruddu ma razaqani Allah, abin da kuma Allah ya kawo min na arziki to ba zan mai da shi ba. Babu fadli sadaqa, babin da yake magana akan falalar yin sadaka. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, amma wanda ya bayar da sadaka, ya ji tsoron Allah, ya ikhlasi wajen ba da ita, ya gasgata da sakamakon da za a bashi na wannan sadaka din. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa was-sadaqatu burhanu, sadaka dalili ce. Yace dalilin me? Ce dalili a wajen Laraba ana cewa dalili wanda zai kama kai ka wani waje ko dan jagora. To ya ce sadaka za ta yi maka dalili har zuwa aljanna. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sadaqatu burhanun, sadaka dalili ce ala imanil mutasaddiqi, dalili ne da yake nuna imanin wanda ya ba da sadakan, domin da dukiyarka da wahalar da ka sha ka same ta, sai ka fitar da ita saboda kayi imanin in ka bayar Allah zai ninka maka, in ka bayar zaka sami sakamako. Shine wasaddaqa bil husna, ya gasgata da sakamako da Allah zai ba wa mutum. Yana in an ga mutum yana ba da sadaka, wannan za a ce wannan alama ce ta imani, na cewa yayi imani da Allah, saboda ya yarda Allah zai ba shi sakamako, yayi imani da ranar lahira, inda sakamakon a can zai karɓa. Kaga shine al-imanu billahi wal yawmil akhir, imani da Allah da ranar lahira yana tabbata ga wanda yake ba da sadaka. Wa qala Allahu azza wa jalla, wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardati Allah, qawluhu tabaaraka wa ta'ala atat ukulaha, ce waɗanda kwatankwacin waɗanda suke ba da dukiyarsu, suke ciyar da su da ita wato ainihin saboda neman yardar Allah. Allah ta'ala ce kaman ka ɗauki zanganiyar wato abin nan dawa ko masara ne, ƙwaya ɗaya ka shuka ai ko dawa ƙwaya nawa ce take fitowa a zanganiya, kuma ya zama sab'a sanabila fi kullu sumbulatin mi'atu habba, kaga 700 kenan ko da ƙwaya ɗaya. Sadaka ƙwaya ɗaya ka sami irin wannan abin da ka bayar har 700, shine ila 700 dhayfin ila adhafin kathira. Ubangiji ta'ala zai ci gaba da ninninka maka. Atat ukulaha ay a'tat thamaraha, ta ba da 'ya'yan itatuwanta. Yuridu athmarat dhi'fai ma yuthmiru ghayruha min aljinan, ta ba da ninkin baninkin abin da sauran lambuna suke bayarwa. Wal ita'u ar-rai'u, abin da ake nufi da bayar wannan shine Ta ba ta fitar da 'ya'ya. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wasu mutane ne da suna ciyar da abinci alhali suna son abin, amma sun ga akwai buƙata da wanda yake yafi su buƙata, sai su ba da, su ɗauki wannan abincin su bayar ala hubbi, tare da cewa su suna son sa. Akwai kuma wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, ala hubbillah, ala hubbillah. Dan suna ba da abinci saboda son su ga Allah, son samun lada da sakamakon da Allah zai ba su. Suwa suke ciyarwa? Miskinan, miskinai, wa yatiman, da kuma marayu, wa asira, da kuma waɗanda suke fursunoni da aka kama su fursunonin yaƙi. Da shi ne wani ya tambaya ya ce, malam, an ce a yara zancen sadaka ɗin nan, to gashi kuma nasoshi sun zo na shafa kan yaro maraya ko? Ai har yanzu magana tana nan. Shafa kan yaro maraya aka ce ka yi, ka ɗauki nauyinsa karatu, ka yi masa tufafi, ka kyautata rayuwarsa. Kai yanzu da kake ba da sadakan, da kake ba yara sadaka, kana son 'ya'yanka ana ba su sadaka? Ai kai ma ka san waɗanda kake ba sadaka, me kake tabbatar da musu? Kaskanci. Kaskanci kake tabbatar musu. To saboda haka me yasa zaka yi kai tunda ba za ka yi 'ya'yanka, me yasa zaka yi wasu? Ai ka san yadda zaka ɗaukaka rayuwar yaro. Ko shi fa shafa kan maraya da aka ce, ba ana nufin ka je ka ta shafa kan maraya yana jin yunwa ka yi gabas yayi yamma ba, kai ka shafa kansa ba abin da ake nufi kenan ba. Shafa kan maraya daɗaɗa masa shine ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Wannan shafa kai shine kawai zai zama ba abin da ake nufi kawai kenan ka shafa kansa. In kai masa ka kyautata masa kai, sai kuma ka shafa kan nasa. Bayan ya ci abinci, ka sa masa kayan makaranta, ka sai masa littattafan da zai rubutu, shi ma ya je aji ya gan shi kamar sauran yara da suke da iyaye. Ka shafa kansa ko baka shafa kansa ba? Ka shafa har fuskarsa ba da. Qala al-Hasan, ha? Ita me? To ai shine ka ƙara fito da magana. Yace to ka ga ce aka shafa kan maraya din, da mace da namiji sun shiga ko ba su shiga ba? To ina zaka je kana shafa kan ya mace? Ai kaga abin ya fito kenan ma ko? Ya fito cewa maganan da ake yi shine ka kyautata musu, ka kyautata rayuwarsu har su daina jin cewa su ɗin nan sun yi wani rashi wagegen gibin da ƴan uwansu musulmi sun kasa rage gibin. Shine ka shafa musu kai kenan. Qala al-Hasan, Hasan ya ce, Hasan al-Basri ya ce kanu mushrikin, su waɗannan asiran din ma mushrikai ne a lokacin. Amma duk da haka kaga a matsayin su na ƴan adam a musulunci an ce a kyautata musu. Kaga kyautata ta musulunci. Ba musulunci bai ce ba musulmi kawai aka ce, in kaga wani wanda ba musulmi ba ma yana buƙatar kyautata, kana da damar da zaka kyautata, ka kyautata masa. Kaga wani yana jin ishirwa, kana da ruwa, kafiri ne ba musulmi ba ne ba, in kana da dama ka bashi wannan ruwan ya sha. Da wannan kafiri din a matsayinsa na mutum da kare, wanne yafi daraja? Dan adam, dan adam ko kafiri ne, amma kaga wata wacce take karuwa a cikin Banu Isra'ila kuma ta shayar da kare, Allah ya mata gafara. To bare dan adam. Wani kissa da ɗaya daga cikin malamai ya kawo, malamin tafsiri, ban iya tuna wani malami ne ba, yake cewa Annabi Ibrahim da ake faɗansa dattakonsa cewa shi ɗabi'ansa ma baya cin abinci shi kadai. Duk lokacin da aka abinci sai ya ce a je bakin hanya masu wucewa baki a kawo masa wani bako su ci abinci. Da wata ran aka kawo masa wani bako, sai ya ce masa to ka ce bismillah za ka ci abinci. Sai ce a'a, sai dai ai bismillah sunan ubangijin ka kenan, sai dai ya faɗi sunan wa ce kai wani Ubangiji ka yi shi, ashe yana da ubangijinsa. Sai ce a wani daban kake bauta? Ya ce eh, wani daban yake bauta. Ya ce a to tashi, ba za ka ci abinci na ba, ka je bari a nemo min wani.
Sai mutumin ya tashi ya ɗau kayan sai kama hanya. Sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, Annabi Ibrahim, sai masa wahayi, sai ce masa, ya Ibrahim, wannan da kake gani ni yake zagi, tunda ni yake bautawa wani, yake shirka da ni ko? Kuma rayuwarsa tun daga farko har zuwa inda ka gan shi ɗin nan ni nake ciyar da shi. Sai Annabi Ibrahim sai hankalinsa ya tashi, sai ce da Allah aje a yi maza maza a kirawo mutumin. Sai aka yi maza maza aka je aka kirawo mutumin, sai ce ka zo ka faɗi sunan ubangijin naka ka ci, mu ci abinci. Shikenan sai ya faɗa, sai ci abincin ya ƙoshi, ya kawo masa ma wasu abubuwan ya ci. Sai ce amma me ya canja tunaninka haka? Da ka ce min ba zan ci ba tun da ni ba Allah mu ɗaya da kai muke bauta ba, kuma ni sunan Allah na zan faɗa. Sai ce ai bayan ka tafi ubangijin na yi min wahayi, ya ce me yasa ba zan kyautatawa mutum ba sai in yana kan addini na. Wannan abin nan yasa na kira ka, kuma yanzu ma ina baka haƙuri abin da ya faru. Sai mutum ya ce kai, amma ubangijin nan naka mai tausayi ne. Dan ka gani ubangijin na tunda na tuwon na jin yunwa ko bai bani abinci ba. Saboda haka wallahi wancan ubangijin zan bar shi in ɗauki wannan sabon ubangijin naka domin ya fi tausayi da. Sai musulunta ne. To ka gani tsarin musulunci bai tsaya akan wai sai musulmi ba. Shi yasa duk inda musulunci ya ji sai ga ya yaɗu, saboda shi musulmi baya da wani mugun mugun nufi dangane da ko wanda yake ba musulmi ba. Akwai nufi a duniya fa aka ce duk duniya ba wanda yake yin yaƙi irin musulmi. Shi musulmi duk wanda yake yaƙi da kai so yake ya ruguza ka, ya kaskantar da kai a matsayinsa da yake yaƙi da kai ko? Amma ban da musulmi. Shi musulmi so yake wai ka zama irinsa. Da yake yaƙa ka so yake kai me? Za ka yi imani ka zama irinsa, ka zama matsayinsa. Ba inda duk wanda suke yaƙi haka sai suke su ruguza ka, so suke su kaskantar da kai. Wasu ma suna yaƙan ka ne in suka ga ka fara ɗagowa, so suna so su ƙara dankwafar da kai, sai su zo suna yaƙi. Ba su son abin da za su ga walwala a fuskanka, ba su son abin da za su ga sauƙi. Shigo musulmi so ike ka zama irinsa. To haka ko wanda yake ba musulmi ba ya cancanci kyautatawa ka a matsayinka na musulmi. To shi yasa Al-Hasan al-Basri ce wa asiran, to ya ma daman zai musulmi zai zama asiran ne a wajen dan uwansa musulmi. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kaga waɗanda aka kama ne matsayin fursunonin yaki. قال أخبرنا أبو عمر عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا عباد بن منصور قال سمعت القاسم بن محمد سمعت أبا هريرة يذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال يوما، النبي صلى الله عليه وسلم يا فدا وترانا yake cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqbilu sadaqat, Ubangiji madaukakin sarki yaqbalu sadaqat, yana karɓan sadaka, wala yaqbalu minha illa at-tayyiba, amma baya karɓa sai abin da yake mai tsarki halal. Ya'khudha bi yaminihi, yana karɓa da damansa, thumma yurabbiha li sahibihi, sannan Ubangiji ta'ala ya ci gaba da kiwatawa mai wannan sadakar, wannan sadakar tasa, kama yurabbi ahadukum muhrahu aw fasilahu, kama yadda ɗayan ku yake kiwata ɗan dokin sa ɗan ƙarami, ta kiwata shi har ya girma ya zama ingarma, aw fasilahu, ko ɗan kankanin raƙumin sa ya ta kiwon sa, ya ta kiwon sa har ya zama amali, hatta tasira al-luqmatu mithla Uhud, har loma ɗaya da ka bayar ta sadaka saboda Allah, Ubangiji madaukakin sarki ya ta kiwata maka ita, tana ta girma tana haɓaka har sai ta zama kamar girman dutsen Uhud. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala al-munazzal yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Yace abin da yake daidai da wannan shine abin da yake cikin littafin Allah Wanda Allah ta'ala yake cewa Allah ina zare ya tsabe albarka daga cin abin da yake na riba, wa yurbi sadaqat, amma sadaka da mutum ya bayar Allah ina rainanta ta ci gaba da girma. Da faɗin Allah madaukakin sarki, annallaha huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Ubangiji ta'ala shine wanda yake karɓan tuban bayansa kuma yake karɓar sadakar da suka bayar. Shine wannan hadisi ya zo ya fassara cewa yaqbaluha bi yaminihi, yana karbanta da hadda damansa. Hadha hadithun sahih. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن ابن عجلان عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت أبا القاسم صلى الله عليه وسلم، ناجي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم يقول والذي نفسي بيده، na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma min abdin yatasaddaqu bi sadaqa min kasbin tayyibin, babu wani bawa da zai sadaka daga dukiyarsa da ya tsoruruta ya nema ya samu ta halal. Wala yaqbalu Allahu illa tayyiban, ce jumla mu'tarida, mu'tarida, Allah baya karɓa sai abin da yake na halal. Wala yas'adu ila as-sama'i illa tayyibun, babu abin da yake hawa wajen Ubangiji madaukakin sarki ya karɓe shi in ba na halal ba. Illa ka annama yad'uha. To yanzu ci gaban magana kenan, duk waɗancan bayani ne. Ana wala min kasbin tayyibin illa ka annama yad'uha, wancan bayani ne cewa wala yaqbalu Allahu illa tayyiban wala yas'adu ila as-sama'i illa tayyibun illa ka annama yad'uha fi yadi ar-rahman. Ai kai ka ce yana dora wannan sadakan ne a hannun Ubangiji madaukakin sarki ar-Rahman. Wa yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum faluwahu, sai ya zama Allah madaukakin sarki ya raino, yayi masa rainan wannan abin da kamar yadda ɗayan ku yake rainan ɗan dokinsa. Hatta innal luqmata lata'ti yawm al-qiyamah wa innaha lamithlu al-jabal al-azim. Ce zai za gani loma ɗaya ma da mutum ya ciyar tana iya zuwa ranar alkiyama kai ka ce ta kai girman dutse mai girma. Thumma qara'a, sai karanta, annabi sallallahu alaihi ya karanta anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Da Allah ta'ala shine yake karɓan tuban bayinsa kuma yake karɓan sadakar da suka bayar. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال حدثنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد المقبري عن سعيد بن يسار أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تصدق أحد بصدقة من طيب, ba wani bawa da zai ba da sadaka ta zama ta halal. Wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah baya karɓa sai abin da yake na halal. Illa akhadha ar-rahman bi yaminihi, face sai Ubangiji madaukakin sarki ar-rahman ya karɓi wannan sadakan da damansa. Wa in kanat tamratan, koda ko dabino ƙwaya ɗaya ne, tarbu fi kaffir Rahman, za ta ci gaba da Allah ta'ala zai ci gaba da rainanta, rainan wannan sadaka din, hatta takuna a'zama min aljabali, har sai ta zama tafi girma, tafi dutse girma. Kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu, kamar yadda ɗayan ku yake rainan ɗan ƙaramin dokin sai ta girma, ta girma har ya zama in girma, ko ya ta rainan ɗan ƙaramin raƙuminsa ya ta girma har ya zama babban raƙumi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن قتيبة وأخرجاه من طرق عن أبي هريرة. قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا ابن أبي أويس قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن علاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة وحول السند. وقال أخبرنا أبو عبد الله بن محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، Allah صلى الله عليه وسلم قال, ya ce, ما نقصت صدقة من مال. Dukiya sadaka ba ta rage ta, ba ta rage dukiya. Tana iya rage alƙaluma, amma wallahi ba za ta rage, sai dai ta ƙara albarkar dukiya. To kuma yawan dukiya shine albarkarta, ba yawan alƙalumanta ba. Ita kuma dukiyar da aka ɗauki sadaka aka bayar, alƙalumanta sun ragu, amma albarkarta ta ƙaru. To ainihin dukiyar kuma ita ce albarkar dukiyar. In dukiya ba albarka, menene amfaninta? Babu amfaninta. Kai ma kanka ba za ka dinga ganin ta ba, ba za ka ganin amfaninta ba, ba za a dinga ganin ta ba, ba za ka mutu ka more ta ba. In ka mutu ma mutane ba za su more ta ba. Saboda me? Saboda ba ta da albarka, ba ta da albarka. Ba yawan ba ne ba ko albarka. Mala ya sha buga misali, ya ce kare in zai haihu 12, 9, kuma bayan wata 6, wata 7 ya sake haihuwa. Bayan wata na wata 6, wata 7 ya sake ɗaukan ciki, ya sake haihuwa. Saniya shekara guda take da ciki, kuma ƙwaya ɗaya. Sannan kuma sai ta shekara tana raino, sannan ta ɗau ciki, sannan ta shekara tana goyon ciki, sannan ta haihu. Kuma kullun yanka su ake ta ko'ina ana ci, amma kuma kullun ganin garken su kake saboda albarka a ciki. Amma kare fa, ina kaga garkensa? Duk da wannan haihuwar da yake kwatsa-kwatsa. To kaga kenan ba adadin ba ne. Inda adadin ne sai zama wannan da shi za a ta gani. Ce ba ba a yankawa, inda suke guri-guri ne, can da can ne suke cin kare. Amma kuma baka taba ganin garken sa gashi na an koro su, ana ta koro su, tunda shi yana haihuwa da yawa a kurkusa a kurkusa ba. Amma kullum garken shanu gashi nan kana ganin sa, yankawa ake ganin sa kake, yankawa ake ganin su kake. Saboda wannan Allah ya sanya albarka a ciki, wannan kuma Allah bai sanya albarka a ciki. Dukiyar da bata da albarka, ko mai ita baya jin daɗin ta. Yana kallon dukiya, yana kallon wasu abubuwa da suke zira masa ido akan dukiya. Wasu har iyalansa ma yanzu ce masa mai gadi, har yanzu, har yanzu yana nan, yana nan, yana nan. Sau ko so kowa so yake duk abin da kake musu da dukiya, so suke yi, suna ganin cewa da su ne a hannunsu take, da abin da za su ya baka, akwai abin da kake musu tarnaki a kai. To ga ina albarka wannan? Ba da albarka. Amma dukiyar da Allah ta'ala ya baka, kai ka ji daɗi, iyalanka su ji daɗi, al'umma su ji daɗi, addinin ka ya ji daɗi da ita. To wannan kaga ai Allah ya sanya wannan dukiya albarka. Kana raye, bayan ka bar duniya, Allah ya wannan albarkar ta yi naso a cikin dukiyan. Kaga waɗanda ma suka gaji dukiyan, Allah ya ci gaba da ja musu wannan dukiyan, sun ci gaba da abin. Su kansu waɗanda suka ci dukiyar, ka ciyar da su da dukiyar mai albarkar, wannan albarkar za ta yi naso a rayuwarsu, sai su zama masu albarka. Dukiyar da aka ciyar da kuma iyalan da ba albarka a ciki dukiyar, wannan rashin albarkar yana fitowa cikin waɗanda aka ciyar da su. Ai Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a wancan, ya ce wa gudhiya bil haram. Menene gudhiya bil haram? An ciyar da su, su ba za a kama su laifin saboda haƙƙin su ne, amma wannan haram ɗin sai musu tasiri, sai musu tasiri akan cewa suna addu'a, addu'an ba ta karbuwa. Sai me ya faru? Ce ai gudhiya bil haram. Wannan haram ɗin duk da su a wurin su ba haram ba ne, amma tunda asalin gundarin sa wanda ya ciyar da su din haram ne, haram ko babu albarka a cikin sa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara ta, don za ta ƙara mata albarka.
Wa ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. In dai bawa yayi afwa, musamman a inda yake da ikon ramuwa, amma yayi haƙuri, ya haɗiye fushinsa, wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. To Allah ta'ala zai ƙara masa ɗaukaka. Wa ma tawada'a ahadun lillah, duk wanda ya kankan da kansa a wajen Allah madaukakin sarki saboda shi, illa rafa'ahu Allah, face sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Sai Allah ya ɗaukaka shi, sai wanda shi kuma ya ɗaga kansa, sai kuma Allah ya dankwafar da shi. Ce dama yawanci wanda ka ga yana ɗaga kansa yana ana ana, ai ce to fanko ne. Ce bishiyar duk da take da 'ya'ya a jikinta, me take yi? Rankwafa take, 'ya'yan nan janjanyo ta suke ta haka ko? Amma yan kaga bishiya tana ta tsalle, ba ta da 'ya'ya, ba ta da 'ya'ya. Inda tana da 'ya'ya sai in ta yi 'ya'ya kwatsam sai duk ta rankwafa. Amma in ba 'ya'ya shi ne sai ta tsawo, ta tsawo, ta daga kanta. To wanda ya rankwafar da kansa, sai Allah kuma madaukakin sarki sai ya ɗaukaka shi. Wa qala Abdul Aziz fi riwayatihi: wa ma zada Allahu rajulan bi'afwin. Maimakon da wacce riwaya wa ma tawada ko wa ma zada Allahu abdan, sai ce rajulan. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن حجر. قوله ما نقصت صدقة من مال أراد أن الله تعالى يبارك فيه. Allah zai sanya albarka a ciki. In Allah ya sanya maka albarka a dukiyanka, to wannan dukiyan sai ka gani ya katange mata duk inda za ta ringa zirarewa. Wallahi wasu za su zo su shirya maka ma 419, su shirya maka zamba su me, Allah sai ya ruguza su, saboda dukiya akwai albarka. Yawanci dukiyan da ake mata zamba ba albarka ciki, saboda ita albarkan ma kariya ce a cikin dukiya. To sai sun haɗa komai da komai, sai su je wata gaba sai Allah ya wargaza abin. Sannan kuma Allah ba zai buɗe maka ƙofar da za ka ce kai ta kashe ta, kai ta kashe ta ba abin nan. Da kai da 'ya'yanka da kowa, sai Allah ya sa muku kana'a. Ko ya kuka ɗauka ku yi amfani, sai ku gamsu, ku isu, ku ji daɗi. Wani sai ya ɗebi ninkin ba ninkin wannan abin da ka kashe ya kashe, kuma bai sami nutsuwa ba, bai sami jin daɗi ba. In iyalinka ne, sai ka ɗauki ɗan kuɗi kaɗan ka ba su, sai su je su yo siyayya, su zo suna ta murna. Sai wata ta shiga, mala ya shafa da wani ya ce, wata ta shiga supermarket da 500,000. Ita mai 500,000 ɗin nan da ta shiga, ta je ta ɗauko laishi 200,000 da wani abu, ta ɗauko jaka 50,000 da wani, ta ɗauko takalmi, ta ɗauko wasu mayukan shafa, duk ta kashe 500,000 ɗin. In ta zo tana ajiyewa a gaba, ana yi mata lissafi, sai ta lura ta tuna cewa wannan fa leshin Halima ta taɓa yin yayinsa tun baya. Dukkan leshi da sai fitaranta. Wannan irin jakar da ita aka yi ankon bikin wanci, su sun yayinta ma sun wuce. Sai ta ji abin ya fita. Shi yasa gani mata wani lokacin sun ɗauko abu sun aje, kafin a gama lissafi sun ɗauka sun mayar. Suna ɗaukowa sun ajiye, wani abu zai zo musu aka. Kuma da yawa sai sun gama ma sun fito, sai sun je gida, ko da ce kun ga leshin da na su ala irin na wancan ne. Sai ta je, ita tana so ta zama ita ta fara amfani da shi, ko ya zama one in town. Amma ce wancan ma ita ta ma gama ma yayin sa, wata ma ta ba wa yar aikinta. Saboda haka in kika saka ranar yar aikinta ta saka, kun yi anko ke da yar aikinta. Da daɗi a zuciyarta ko ba daɗi? 500,000 kuma. Ita kuma wacce mai 5,000 ɗin ta shiga, ashanarta ta ƙare, sai ta siyo ashana tana murna, ta siyo omo, ta siyo biskit wa yara da alawa, ta siyo, sai ta kashe 3,800. Tana ma da canjin 1,200 ko, amma tana farin ciki, Allah Allah take yi ta je gida ta ɗauko biskit ta ba yara, ko gwana na siyo muku madaran nan, na siyo muku alawan nan. Tana ta murna, ta ɗebi kayan abin da ta siyo na kicin da omo da ashara, ta tafi kicin tana murna cewa yanzu da lokacin girki ya kyattawa za ta yi kawai, ba sai ta zo tana neman. Kaga yanzu wacce mai kuɗi mai yawa ta kasa samun gamsuwa, abin ma kuɗin ma musiba ta suka janyo mata ma, saboda sun jawo mata ɓacin rai.
Wannan kuma ita 5,000 kuma ta janyo mata mai farin ciki. Kuma duk abin da mutum yake nema kenan ai, farin ciki. To farin cikin sai in Allah ya bayar. In Allah bai sa wa mutum farin ciki ba, ba zai bi. Shi yasa mutane da yawa da har kafiran nan suke ta mamaki cewa duk tsiyar da suke yi da matsantawa da abin da suke yi wa al'umma, amma su gani mutane ga muna har yanzu muna dariya. Sai dai ku mutu wallahi. Kuma abin da ba ku sani ba ma, mu ba ai mun ba duniya ce farko ƙarshen mu ba. Mu nan muna nan ne muna jiran tafiya lokaci ya kai. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi. Duk abin da za ku yi, ku je ku saka ko menene, kuma Allah ba zai baku ba, saboda Allah ya baku amanar mutane, ku ci amanar mutane. Akwai cin amanan da ya fi ka ɗauki mutane ka je ka kai su wajen wasu wanda ka san ba su da maƙiyan da suka wuce su? Akwai ƙasar da take ƙin musulunci irin yanzu ƙasar da ake tura mu wajenta? Akwai ƙasar da take ƙyamar musulunci? Duk abin da ake yi a ƙasar nan fa da hannunsu ba, saboda su rikita musulmi, saboda musulmi ba abin da yake tsone musu ido irin su su ga ana yin addinin musulunci. Wai mutane su bar harkokinsu, su zuba mai, su hawo mota, su tafi da kafa, su je wajen karatu, su ji an ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu akwai imani a cikin zuciyar mutanen nan kenan. Dole a yi abin da za a rikita su. Kowa in ya tashi ba fitikan me zai ci yake, sai an daɗe ma ka tuno yau Asabar, bare ka tafi makaranta. Haka suke so. Har yanzu suna ganin mutane mace da hijabi. Har yanzu waɗannan mutanen kenan suna nan tare da addininsu. Kalli ƙasashen da suka raine su, yadda suka yi fata-fata da addini da al'adunsu ma. Wanda duk suka je ƙasashen da suke rainon wannan ƙasar za su gani mutum ne yana tafiya da matarsa fa, sai ta suna tafiya, wai musulmi ne kuma, da za a tambayi sunansa sai ka ji ya faɗi sunan musulmi, ita ma matan musulma ce. Ana tafiya sai ta ga abokinta, yau mon ami, sai su je su gaisa, sai mijin ya ɗanyi gaba ya tsaya su gama, sannan su to. Irin haka suka mayar da wannan rayuwarsu fa. Wani ya bani labari, ya ce an yi aikin kidaya a ɗaya daga cikin ƙasashen da suka raina. Yace sai aka tura su wani gari da wata mata, ita ma tana aikin, suna aikin tare. A hiransu duk suna hirar su ce ana hiran irin ɓarnar da wannan ƙasar ta yi musu, da yadda ta talauta su, wanda talaucin ya haifar musu da waɗannan miyagun ɗabi'u a cikin al'umma. Sai ta ce ai ta har yanzu ba ta yi aure ba. So yake ta mamaki a shekarunta, ta ce har yanzu ba ta yi. Ta ce to kaga yadda aka talauta mutane, kowa ta kansa yake ma, barantana ya je ya ɗauko wani abu da zai zo kuma nauyi a kansa. Ya ta mamaki. Bayan sun dawo gari, tunda ita ba ta shiga mota ta tafi garinsu, sai ganta da yara uku suna binta haka, ta riƙe ɗan ƙaramin, ga biyu kuma suna binta. Sai ce, "A waɗannan ƙannanki ne?" Ta ce, "A ‘ya'yana ne." Ta ce, "Ke kin ba kin ce min baki aure ba?" Ta ce, "Eh, ban taɓa aure ba." "Kuma kika ce waɗannan ‘ya'yanki ne?" Ta ce, "Eh, duk ‘ya'yana ne, accident ne, accident ne." Ita a lokacin da take faɗa ba ta jin komai, ya zama jiki. Me yasa? Saboda ko iyayenta da suwaye ba kowa zai ga laifinta ba, saboda watakil talauci, yunwa ta sa ta taje ta yi wannan, saboda an talautar da mutane. To su ma waɗannan abin da suke so su yi kenan. Ba ga wasu ma malaman sun fara daga malam masallaci ba sun fara ba da fatawa cewa mace ya halatta ta yi zina ta ci abinci. So suna so su rikita abin nan din mutane. To su kansu waɗannan ƙasashen da ta raina, su kansu wannan ƙasashen, in da ma an ci moriya, su sun ci moriyar ganga ko ganga da ba abin arziki ba ne. To yanzu ƙoƙari suke siyar da ita. Duk ƙasashen da ta raina ƙoƙari suke su, saboda sun fahimci shekarun da ta yi a ƙasashen ba abin da ta yi banda zuƙar jinin 'yan ƙasan. Dama su wasu mutane ne da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya san halinsu ma bai sanya wani abu na arziki a ƙasan ba. Duk jinin da za su zuƙa jinin wasu mutane ne.
Saboda haka kullum jinin waɗannan mutanen suke zuƙa. To su ma ƙoƙari suke su yakice su yadda ita. Yanzu mai ganga ma da ya ci moriyarta yadda ita, kai kuma da ba makaɗi ba, ka ji a ɗauko maka wannan ganga. Wannan kaɗai ya isa a ce musulmi su tashi tsaye su ce mu fa mun zaɓi shugaba ne, mun zaɓi 'yan majalisa ne, mun zaɓi wakilai ne saboda su kare mana muradanmu. Ba mu da muradin da ya wuce addininmu, addini farko. Alaƙa da wannan tsinanniyar ƙasar babu abin da zai haifa mana sai ɗa mara ido, makahon dama. Saboda ba wani abu ne a ɓoye ba, ba wani abu ne da ake neman sai an yi wani bayani a fili sannan a fahimce shi ba. Duk wanda ya san wannan ƙasan ya san adawarta da ƙiyayyarta da musulunci. Yanzu kuma mun zama ba mu da ƙasar da za ce ga yanda za a yi ko ga yanda za a yi ko ga abin da za a yi ko ga inda za mu je in ba wannan ƙasar ba. To ko babu wancan abin da ake ƙoƙarin yi, mu muna da imani, mun sani tun kafin nassi ya zo mana, Bahaushe ya gaya mana bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Kuma duk yanda za su zagaya da duk abin da za su yi, al'amari a hannun Allah yake. Amma tashin hankalinmu shine addininmu, yanda ake so a yi wa addini, yanda ake so a mayar da al'umma. Duk waɗannan abubuwan da ake yi na ƙaƙaba wa mutane talauci, wallahi ba wai me za su amfana da talaucin da mutane suka shiga, shine kawai za su zo yanzu da aka ce kace baka su baka yadda da abin nan yarjejeniyar Samowa ba. Da mutane sun ce ba a yadda ba, sun duba kuma sun gani, suna kuma da wakilansu cikin mutane, sun ji cewa wannan abin baya da mashiga a cikin al'ummar mu. To zai ce har yanzu suna ɗan ƙoshi ne, shi yasa suke yin magana. Ai yanzu suna samun abin da za su ci ne, ai yanzu suna samun wutar da za su caja wayarsu ne har suke magana a cikin social media. Suna da ɗan kuɗin da za su sai data ne har suke ƙalubalantar abin da muke a ƙara matsawa. In ba ka mutane ka fasa mutum kai, ka zo ka cakan masa ciki, kuma ka zo ka ɗauko wuƙa ka ce ƙafafuwansa kuma ka yanke kan ya warke ne? Mun warke ne daga masifar janye tallafin man fetur. Yanzu waye kuma zai zo ya faɗa mana cewa wannan abin yana da amfani, ko zai mana amfani, ko za a ga alfanun sa mu yadda da shi? Me ba su faɗa ba kan janye man fetur? Wa mutane ne ba su gane ba. Yanzu mun gane. Yanzu mun gane, mun gane abin da kuke so. So kuke daman ku azabtar da mutane, so kuke ku raba zumunta, so kuke ku hana aikin alkhairi, so kuke ku yi kaza, ku yi kaza, ku gashi nan mun gani. Mutum yana ganin ɗan uwansa, an gaya masa cewa ɗan uwanka wane, kawu wane yana nan baya da lafiya, rai a hannun Allah a Gwarzo. Daga nan zuwa Gwarzo 2,000 tafiya, 2,000 dawowa, kuma ka je haka ne kawai. To 5,000 ɗin nan kuma kai yanzu baka da rarar 5,000 ɗin, saboda man da kake siya na girki da fulawan da masara da shinkafan, duk waɗannan an ƙara musu kuɗi. Gawayi naira 10,000 da wani abu buhu. Saboda haka kana ganin ɗan uwanka, an ce ɗan uwanka ba lafiya, haƙƙinsa ne a kanka, iyadatul marid. Ɗan uwanka ba lafiya ka je, amma kana ji kana gani ɗan uwanka nan ba za ka iya zuwa ka gaishe shi ba, za ka iya zuwa ka duba shi, saboda yadda aka tsananta rayuwa, aka mai da rayuwan ta zama mai tsanani. Ko ba haka Allah ya halicce mu ba. Allah ya halicce mu yadda Allah ya halicce mu da yawa, ya halitta mana alkhairi da arziki da yawa fiye da buƙatar mu. Duk abin da Allah ya aje mana, ya aje mana fiye da buƙatar mu. Da rara ya zuba mana shi da rara, amma kuma an sami wasu miyagun mutane azzalimai, kullum leƙawa ma suke su ga ina ne ma talaka yake samun ɗan sauƙi da sassauci, suna ƙoƙarin su toshe wannan. Allah kai mana maganin su. Duk wanda yake da hannu a cikin ya tsananta wa al'umma daga kan man fetur da abin da yake na baya da abin da zai zo gaba, Allah kai mana maganin sa. Allah ka fi mu sanin sa. Akwai waɗanda ai ban ma san su ba, suna ta ƙarƙashin ƙasa suke aiki. To amma Allah ta'ala ka san su. Allah duk kai musu abin da yafi dacewa da su. Wallahi wani lokacin na tunanin ce kai da ba da yana na zai zauna a gida ne ta kuka.
Ina tuna wani lokaci ya kasa haƙura ma in dawo jami'a, ya buga min waya ya ce, "Ka ji menene?" Na ce, "Isa ya ce min wai galan ɗin mai yanzu 2,800." Galan ɗin 2,000, ci to ina talaka zai sa kansa? Yanzu 22,000 ne. Jarkan mai ya ce 100,000. Man abinci. Ba fetur ba, man abinci. Man abinci, man da za a zuba abinci. Jarkansa 50 liters, naira 100,000. 25, ba 50 liters, 25 liters ko? Lita 25. To me amfanin shugabanni? Me amfanin 'yan siyasa mu? Me amfani in shugaba bai nemo wa mutane sauƙi ba, me amfaninsa? Suna yin wasa ne, suna ganin kamar cewa wannan zafin da addu'an da talaka yake yi, o kaman a'a, innama numli lahum. Wallahi, wallahi, yanzu da shugabanni da talakawa, wanne ne abin tausayi? Wallahi shugabannin nan ne abin tausayi. Ai talakawa, mu talaka yanzu intizarul faraj muke, ibada muke. Dan mun san addu'an da muke ba za ta faɗi ƙasa ba. Kuma mun bawa Allah al'amarin, muna duba ne ta ina Allah zai zo musu. To su kuma suna jiran hukuncin Allah ne ya jira a kansu. To waye abin tausayi? Allah ya halicci bayansa ya ba su abin da za su kula da kansu, za su ji daɗi, ko kuma ku hana, sai Allah ya bakku? Allah ba zai bakku ba. Wa yazdadu maluhu wa summiyat az-zakatu zakatan lil barakati allati tazharu fil mali. An a zakka ma an ce mata zakka ne saboda albarkar da take haɓakawa wato ainihin dukiya. Yuqalu zaka shay yazku idza kathura. An abu ya ƙaru ya yawaita sai a ce zaka yazku. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.